Ka ji rabo, Atiku ya nemi Kwankwaso da Peter Obi da su mara masa baya a yaƙin da yake na kawo ƙarshen gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, wanda ya ce an yi amfani da takardun bogi. Ɗan takarar shugaban ƙasar na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar a zaɓen da aka yi ranar 25 ga watan Fabrairu, Alhaji Atiku Abubakar ya yi kira ga sauran 'yan takara irin su Peter Obi da Rabi'u Musa Kwankwaso da su mara masa baya a kan yaƙin da yake na takardun bogi da Bola Ahmed Tinubu aka same shi da ita. Atiku ya yi wannan kira ne a ranar Alhamis yayin ganawa da manema labarai a Abuja. Ya kuma yi kira ga Peter Obi na jam'iyyar Labour Party, wanda shi ma yana kotun ƙoli yana fafutukar ganin ya lashe zaɓen shugaban ƙasa, da kuma Rabi'u Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP da su zo su mara masa baya don tabbatar da gaskiya. Ya ce, "Bari na yi kira ga Peter Obi da Rabi'u Musa Kwankwaso da su zo mu tare da ni a wannan kamfen da nake tabbatar da gwamnatinmu," in ji Atiku Abubakar da Hausa. Ya lura cewa ba wai yana fafutukar ne don Atiku ba kaɗai ba, amma don tabbatar da kundin tsarin mulkin Najeriya wanda ya kamata shugaban Najeriya ya samu halastattu. Jaridar Daily Trust ta rawaito yadda wata kotu a Amurka a ranar Asabar ta umarci jami'ar da ta saki bayanan cikin sa'o'i 48, ma'ana kwana 2 kenan. A ranar Litinin ɗin da ta gabata ne a jami'ar da ta miƙa wa ƙungiyoyin Atiku Abubakar takardun Bola Ahmed Tinubu ta cibiyar da kwafin takardun shaida da aka canza sunayensu da aka raba a wasu mutane a daidai lokacin da shugaban Najeriya ya kammala makaranta a shekara ta 1979. Har ila yau ta ƙunshi bayanan shigar da Mr. Tinubu da wata wasiƙa mai kwanan wata 27 ga watan Yuni shekara ta 2022 da take tabbatar da cewa ya halarci jami'a daga watan Agus 1977 zuwa Yuni 1979, inda ya yi karatun lissafi. Wasiƙar ta ce Mr. Tinubu an ba shi lambar yabo ta digirin digirgir a fannin kasuwanci tare da karramawa a ranar 22 ga watan Yuni 1979. Makarantar ta CSU, Cliff Westbert ya gabatar da ƙara a kotun, inda ya yi kira ga bayani kan takardun da aka saki wa tawagar Mr. Atiku. Sai dai jami'ar ta ce takardun na Tinubu ya yi amfani da su ne a hukumar zaɓe mai zaman kanta, ba su ne wanda ya kammala karatun da su ba. Ana dai ta wannan tababa ne a Najeriya domin mutane kallo ya koma sama domin a ga yadda wannan shari'a za ta ƙarke. Tashar Kahuhu Arewa TV tashar ku ce. Mun gode.